Har yau muna cikin tafsirin Suratul Baqara. A jiya mun ɗauko tarihi abin da ya faru tsakanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Fir'aun, inda muka yi bayanin Allah Maɗaukakin Sarki ya halakar da Fir'aun ta hanyar nutsar da shi a cikin ruwa. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki bayan wannan halakarwar bai ƙyale Fir'auna a haka ba, sai da ya tabbatar da gawar Fir'auna aka ajiye ta a gidan tarihi, zamani bayan zamani, lokaci bayan lokaci, har zuwa wannan lokacin da nake magana. Gawar tana nan, da yawa daga cikin mutane kuma sun ga gawar yadda Allah ya mayar da ita. Wanda babu shakka wannan ba ƙaramin wa'azi ba ne. Mutumin da ya buɗe baki ya ce ana rabbukumul a'ala, to yau kuma gagawar shi nan wulaƙance, daga dubin shi kasan gawa ce ta maƙiyin Allah, daga dubin shi kasan gawa ce ta wanda bai raga ma Allah ba. Shi ko Allah babu shakka ba zai raga mishi ba, domin ko ya yi alƙawali na cewa babu shakka zai ƙona Fir'auna, zai kuma ƙona jama'a Fir'auna. Sa'an nan wallahi jikin shi ne, gangar jikin shi ce muke tare da ita, domin ko Ƙur'ani ya tabbatar da a rayuwa ta barzaku ana can ane ma Fir'auna da jama'a Fir'auna azaba. La haula wala quwwata illa billah. Wannan yana karantar da duk yadda ɗan adam ya girma, ya bunƙasa, ya wadata, to girman da bunƙasar da wadatar al'amura ne ƙalilan na ɗan lokaci. Za a wayi gari wanda idan an faɗi sunan shi sai an faɗi kamar za a yi sujuda, sai a wayi gari ga shi kwance a cikin ƙabarin shi. Wani lokaci ma zai zo wanda in an faɗi sunan shi sai an yi kwatance sa'an nan ake gane shi. Shi ko Allah tun lokacin da ya halicci wannan duniyar, a wannan duniyar babu wani lokaci da ya taɓa shuɗewa har zuwa yau da nake magana, wanda za a cewa in an ce Allah sai an tsaya maka misali, domin ko shi ke da mulki jiya, kuma shi ke da mulki yau, gobe ma mulkin nashi ne. Babu abin da ya rinjaye shi kuma babu abin da ya buwaye shi. Shi ke aikata abin da ya so a lokacin da ya so kuma ga wanda ya so. To ga Fir'auna Allah Maɗaukakin Sarki ya halakar da shi. Bancin halakar da Fir'aun, Banu Isra'ila tare da Annabi Musa alaihi salatu wassalam suka haura suka ci gaba da tafiya, wanda a nan sun ga wata aya wadda ke nuna musu cewa Annabi Musa manzon Allah ne, ya zo musu da saƙo na gaskiya. To amma kuma akan hanyarsu sai da suka gwada ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam cewa su Banu Isra'ila ne, mutanen da a kowane lokaci ba su bari a zauna lafiya, mutanen da a kowane lokaci tunaninsu shine ya za a saba ma Allah, ya za a yi ma Allah ba daidai ba, shine tunaninsu tun fa lokacin Annabi Musa har zuwa wannan lokacin da nake magana. Duk wata fitina da ka gani a doron ƙasa, idan ka bincika za ka tarar da cewa Banu Isra'il su ne sababiyya ga wannan fitinar. To ya asafan sai gashi mun waye gari babu mutanen da ake so waɗanda ake bauta a duniya yau tamkar Banu Isra'il. Abinci irin nasu ake ci, sutura irin tasu ake sawa, haka ma gida irin nasu ake zama, harshe ma irin nasu ake magana da shi, ɗabi'u irin nasu ake amfani da su, wanda wannan yana nuna tsabar su wadda take tsakaninmu da su. Domin ko sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Su da son annabi ya rine ma zuciya, zuciyar ta kasance rini na Allah ga son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su sun wayi gari babu wani abu wanda annabi ke so face suna aikata shi. Ka dubi annasik Abdullahi bin Umar, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Idan ka ɗauki Sahihul Bukhari za ka ga wasu hadisai waɗanda ke bayani akan hanyoyin da annabi ke bi daga garin Madina zuwa garin Makka, waɗanda idan ya kawo guri kaza sai ya zauna ya huta, idan ya isa wuri kaza sai ya aikata kaza. Wallahi Abdullahi bin Umar ya kiyaye waɗannan wuraren saboda son da yake ma annabi. Bayan wucewar annabi da shekaru masu tsawo, in ya kawo inda annabi ke zaunawa ya huta saboda son annabi, ko bai gaji ba sai ya zauna gurin ya huta. Haka suka wayi gari, duniya ta san su a haka. Jin daɗi da tunanin samu bai ɗauki hankalinsu ba. Muku a yau babu abin da yake burge mu face samu ko? Don shi ne Banu Isra'ila suka ribauce mu. To bayan sun fito daga wa'annan ruwan, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa jawazna bi bani Isra'ila al-bahara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون.
Inna ha'ula'i.
إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa jawazna bi bani Isra'ila al-bahara. Sai muka tsallake teku da Banu Isra'il, Annabi Musa ya musu jagora aka tsallake tekun. Bayan an tsallake tekun an halakar da Fir'auna, sai suka fada a wani ɓangare na ƙasashen Asia, waɗanda suke bakin gaɓar tekun Red Sea wanda muke kira gulbin na Maliya. Shina fa'atau ala qaumin, sai ko gashi sun zo zuwa ga wasu mutane, ya akufuna ala asnamin, waɗanda suke faɗuwa suna sujuda suna ibada ga wasu gumaka, waɗanda mutanen suna bisa ga addini ne na ainihin ƙasar Yaman, wanda ƙasar Yaman sun daɗe tsawon lokaci suna bautar gumaka, wanda a nan ne aka samu Arabul Ariba, waɗanda su ne Larabawa zalla daga ƙasar ta Yaman. A nan na aka samu mutumin nan ta ƙadarin da yake shi ne Allah, inda aka yi Rabbul Gulam ko? Kissa ce mai tsawo wadda Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya karantar. Makarancin littafin Riyadus Salihin babu shakka ya san da wannan kissar. To kingin waɗannan mutanen ne waɗanda sun daɗe suna bautar gumaka. Sai bani Isra'ila suka ratsa kusa gare su, suka tsaya suna kallon yadda suke bautar gumaka, ashe abin ya burge su. Shi ko Annabi Musa yana dubin ya shekara kaza tare da banu Isra'ila yana karanta musu kalmar Allah. Ya ko kamata a ce duk wanda ake karanta ma kalmar Allah ya iya bambanta Allah abin bauta da wani abu da ɗan adam ya sassaƙa. To balle ma a ce annabin Allah ne ya zauna tare da su shekara aru-aru, kuma ko annabin Allah ɗaya daga cikin ulul azmi, ko ulul azmi ɗin shine na uku, sa'an nan ya yi zance da Allah ba tare da tafinta ba. Bugu da ƙari yana da darajoji daban-daban a gurin Allah. To mutane a ce sun zauna da irin wannan manzon shekara da shekaru, amma kuma ga su bautar gumki tana ba su shawa.
Ƙalu, sai suka ce, ya Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ka sanya muna wani abin bauta kamar yadda waɗannan mutanen suke da abin bauta. Waɗannan mutanen suna da abe baɗin bauta daban-daban, aliha, jam'u ilah. Annabi Musa alaihi salatu wassalam bai ji daɗi wannan maganar ba. Ya dube su, ya ce, innakum qaumun tajhalun, lalle ku mutane ne waɗanda suke masu aikin jahilci. Shekara ta nawa tare da ku ne muku wa'azi, har yau ba ku iya bambanta bautar Allah da bautar gumaka ba. Sai ya far musu da faɗa, ya ce, ai waɗancan halakakkin mutane ne waɗanda suke bautar wani abu wanda ba Allah ba, waɗanda ba mamaki wa'azi bai iso musu ba, ba ku da nake tare da ku shekara da shekaru ba, har ma gashi yanzu ba mu kwankaza daga tsallake teku ba, inda Fir'auna ya biyo mu, Allah ya gwada muku cewa shi ke da mulki, ya halakar da Fir'auna, wanda a lokacin in an ce muku akwai abin da ke halakar da Fir'auna ba za ku gamsu ba. To Allah ya halakar da Fir'auna gaban idonku. Kun taka saman teku kuna tafiya, kun yi tafiyar sama ga kilomita 200 da wani abu bisa ga ruwa kuna tafiya. Kun tsallake ruwan, sa'an nan yanzu ku dawo kuna batun bauta ma gumaka. Ya ce, kai, innakum qaumun tajhalu. Lalle ku mutane ne masu amfani da jahilci matuƙar amfani. Kun koga a yau duk yadda ka karanci Alƙur'ani, duk yadda ka karanci sunna, sai wani ya ce maka ba ƙauye ko jahili. Don me? Don baka iya sa riga Ronaldo ba ko kuma don baka iya Yahudanci ba. Wanda gashi Annabi Musa uban Yahudawa ne, an aiko shi ne cikin Yahudu, jininsu ne, amma yana ce musu jahilai. Amma mu a yau su ne masu ilimi, su ne gata, su ne komai. Wanda ya iya turanci yana sarrafa harshe cikin ku zai burge ku. Wanda ya iya larabci fa, ya ce kai da Allah ƙyale shi, ba ƙauye ne. Ai ƙauyawan malaman nan sun sha ma mutane kai da wa'azi, kullum abi Allah suke faɗi. La haula wala quwwata illa billah. To haka Annabi Musa ya shiga kuma wani sabon tashi faɗi da su. Suna hangen Annabi Musa akan karkatacciyar hanya, shi kuma yana ƙoƙarin ya gwada musu hanya, yana ƙoƙarin ya nuna musu mu'ujiza daban-daban wadda ya kamata su yi tuntuni su yi lura da ita su gane cewa Allah ɗaya ne. To suna ciki irin wannan yanayin sai ga saƙo ya zo daga Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya kira Annabi Musa domin ya ba shi littafi. Wane littafi? Shi ne littafin Attaura, wanda yana ƙunshe da dokoki na rayuwa. Wanda ya riƙa littafin a wannan lokacin ya kuɓuta, wanda ko bai aiki da littafin ba fa ya halaka. Domin idan aka ƙyale su a haka, tafiya ta ci gaba da tafiya, Annabi Musa tsufa yake yi, ran da aka wayi gari ba shi, to za su rantsi da Allah Annabi Musa bai zo musu da saƙo ko ɗaya na Allah ba. To akwai buƙatar a ba su littafi. Mutanen Egypt a wannan lokacin they are well civilized, bi ma'ana suna da wayewar wannan zamanin, don haka sun iya rubutu, sun iya karatu. Ba irin Larabawa ba ne, waɗanda ko da aka haifi annabi a garin Makka, mutum guda kawai ya iya rubutu ya iya karatu. Ko da ya yi hijira daga garin Makka ya koma Madina, mutum 16 suka iya rubutu da karatu. Majority nasu ba rubutu suke ba, ba karatu suke ba. Don shi ne Allah ya hore musu ƙwaƙwalwa wadda ke iya aje abin da kwamfuta ma sai wadda ta kai ta karɓa sunanta na kwamfuta ke iya aje abin da suke ajewa. Na ba ku labarin waɗanda rufe kunne fa suke yi idan sun shiga kasuwa kada su haddace cinikin da suka ji ana yi, saboda irin ƙwaƙwalwa wadda Allah Maɗaukakin sarki ya hore musu. Ga masu hadisi miliyan 1 ga kai, haddasana haddasana har hadisi miliyan 1, irin su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a As-Sabir fil Mihna. Ga wanda alƙalami biyu yake ɗauka, Wannan na mishi ɗumi da Larabci, wannan kuma na mishi ɗumi da Faransanci, yana rubutawa lokaci ɗaya. Yana rubutu da hannu biyu, yana jin wannan. Da wancan zai tsaya, wannan ya ci gaba, za ka ga hannun kawai ya tsaya, wannan ya ci gaba da rubutu da wannan. Haka yake tafiya, haka yake rubutu. Don haka mutane ne waɗanda Allah ya halitta domin su yi irin wannan aikin, kuma domin ya kasance hujja ga duniya. Mutanen da ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba, su iya yin wannan aikin. A ce annabi yana cikinsu, bai san rubutu ba, bai san karatu ba, ya zo da ƙur'ani. Babu shakka wannan yana tabbatar da cewa manzon Allah ne. Domin ko masu rubutun da karatun, in gaskiya ne, da su ya fi cancantar su zo da irin ƙur'ani ko? Kuma yanzu ba ma rubutun da karatu ba, ga masu kwamfuta nan da na'urori daban-daban na zamani, su yi amfani da su su zo da littafi kwatankwacin ƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ƙul, ka faɗa musu, la'inish tama'atil insu wal jinnu ko ala an ya'atu bi misli hazal qur'an la ya'atuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Gashi nan ko har yanzu wannan ƙalubale yana fuskantar duniya. Wasu da suka ɗauki ƙur'anin suka sa kwamfuta suka ce, menene probability, menene possibility, probability na cewa ɗan adam shi ya yi wannan littafin na ƙur'ani? Ta ba su ansa, suka aje ansar a gefe. Sai suka ɗauki rana da wata da taurari. Taurarin da ke cikin sama sun fi mutanen da ke doron ƙasa yawa. Da abin a ce kowane mutum a bashi tauraro tiriliyan 1, ba miliyan ba, ba biliyan ba, tiriliyan 1, to da kowa sai ya samu, kuma waɗanda suka rage sai sun fi waɗanda aka rabe yawa. To duka waɗannan taurarin kuma gudu suke yi, wata bata taɓa haɗuwa da wata ba. Sa'an nan babu wani bullet da za a halba a doron ƙasa wanda ya gudunsu, ba kuma direba akwai cikin balle a ce shi ne ke control. Gudu suke yi dare da rana, kuma wata bata taɓa karo da wata ba. Ko motoci da yake mutane ke cikinsu ko akwai direba da komai da ƙa'idodin hanya da komai, yana da ƙalla ne a yini baka ji an ce wani ya mutu cikin mota ba. To amma su ba su taɓa karo ba. To menene yiwuwar mutum shi ya halicci dukkanin waɗannan abubuwan, kuma shi ya halicci mutane da halittun da ke rayuwa a doron ƙasa? Ansar da kwamfuta ke basuwa, ya fi sauƙi a ce mutum shi ya halicci dukkanin waɗannan abubuwan da a ce shi ya halicci Alƙur'ani. To kun ga wannan yana cikin hikimar da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya Larabawa ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba a lokacin annabi. Domin kada wani ya zargi annabi da cewa ya kwafo ne daga wani littafi, to bai iya rubutu ba kuma bai iya karatu ba. To a lokacin sai Allah Maɗaukakin sarki ya kira Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce ya je ya karɓo littafi na Attaura. Don haka ya kikkimsa, ya faɗa musu Allah ya kire shi tsawon kwanaki 30, zai je ya karɓa littafin Attaura ya dawo, domin ko bayan wucewar shi su yi riƙo da wannan littafin na Attaura su ci gaba da bauta ma Allah da shi. Ya ce, to kuma ga ɗan uwana na Harun, wanda tare aka aiko mu da shi, izhaba ila fir'auna ko? Sai an ka ce izhaba domin a nuna su biyu ne, ba a ce izhab ko izhabu. In an ce izhab tafi kai ɗai, izhabu jam'i ne ko? Shi kuma izhaba ku tafi ku biyu, don haka tare aka aiko su. Bugu da ƙari, akwai wasu daga cikin masu hankali, su ma kansu Annabi Musa yake su riƙa diba mishi, sai je zuwa ga miƙatin Ubangiji shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa wa'adna Musa 30 lailatan.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة.
وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa wa'adna Musa, a wata ƙira'an kuma wa wa'adna Musa, sai muka yi ma Annabi Musa wa'adi, 30 lailatan, darrai guda 30, ya je cikin wannan daren gun wani dutse da ake kira dutsen Tsur, wanda a yau suke kira Mount Sina, yana nan a ainihin arewacin ƙasar Egypt. Akwai bayanai masu muhimmanci game da wannan dutsen, to sai dai kuma ɓangaren bayanan ba su da inganci. Ɓangaren da ke da ingancin ma kuma suna da buƙatar a bi su a hankali har a walwala abin da ke cikinsu. Da zai iya furta su, al'amura ne masu ban mamaki da suka shafi dutsen, wanda dutsen har yanzu yana nan. Dutse ne da ke da tarihi wanda babu wani dutse a doron ƙasa da ke da wannan tarihin. Mun san cewa akwai Hajarul Aswadi ko? Wanda yake manne ga jikin Ka'aba, wanda annabi ya ce daga aljanna aka ɗauko shi, aka kawo shi, to shi ma bai kai abin ban mamakin da ke ga wannan dutsen na Ɗur ba. Bugu da ƙari, akwai dutsen Uhud ko? Annabi da As-Siddiqul Akbar da Usman da Al-Faruq suna bisa wannan dutsen. Sai dutsen na Uhud ya girgiza. Annabi ya sa ƙafa ya bugi dutsen ya ce, "Usbut Uhud, ya kai Uhudu, ka zauna kurum, ka daina motsawa da mu. Inna ma alaika nabiyun, lalle annabi ne ke kanka, wa siddiqun, da kuma Siddiq shine Abubakar," ya ce wa shahidani, da kuma shahidai guda biyu, su ne Al-Faruq da Usman bin Affan. To shi ma dutse ne mai daraja babu shakka, wanda annabi ya ce dutse ne da muke so kuma dutsen yana son mu, shine dutsen Uhud. To shi ma bai da tarihin da ke ga wannan dutsen na Dur, domin ko yana da tarihin da faɗin ƙasa ga baki ɗaya babu wani dutse da ke da irin wannan tarihin. Sai dai ba mamaki gaba muna iya mu tsaya kan tarihin ai bayani a kan shi. To, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tafi zuwa ga miƙatin, ya bar al'ummar shi a matsayin kwanaki 30. To da ya je sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi kwanaki 10 sama ga 30 ɗin, sai suka zama kwana nawa? 40 kenan ko? Ya ce wa atmamnaha bi asharin, sai muka cika mishi kwanakin nan da kwanaki 10. Fatamma miqatu rabbihi 40 lailatan, sai miƙati ne da Ubangiji shi ya kasance da rai 40. Wayannan su ne kwanakin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi a gurin karɓar attaura. Wannan ya nuna irin wahalar da ke ga ilimi ko? Karɓowa ne fa zai yi sai da ya kwan 40, la haula wala quwwata illa billah. Ashe ko duk wanda zai samu ilimi sai ya ba da lokaci mai tsawo, sa'an nan ne yake tattara ilimin. Shi kuma hadisin mala'ika Jibril da annabi a kogon Hira, shi kuma sai ka ci kwakwa ko? Fa akhazani fa gattani hatta balaga minni al-jahad thumma arsalani fa qala ikra qultu ma ana biqari. Don haka akwai wahala garin neman ilimi, kuma sai ka ba da lokaci mai tsawo. To waɗannan kwanakin fa 10 da Annabi Musa ya ƙara, sai aka samu wani takadarin mutum. Wasu malamai sun ce sunan shi Musa, wasu kuma sun ce sunan shi Harun. Ƙur'ani ya ambaci sunan shi As-Samiri. Idan an ɗauki Musa sunan shi sai zama Musa Samiri ko? Idan ko an ɗauki sunan shi ya kasance Harun sai zama Harun As-Samiri. To ba a samu sunan da hadisi ba bisa gaskiya, ko ba a same shi a Alƙur'ani ba. Inda Ƙur'ani ya tsaya shine As-Samiri. Duka sauran labari an karɓo ne daga Ahlul kitabi, waɗanda annabi ya ce la tusaddiquhum wa la tukazzibuhum, kada ku gaskata su kuma kada ku ƙaryata su.
To a bisa wannan ya yi amfani da wata dama, tunda ya fahimci Banu Isra'il mutane ne masu yawan son saba ma Allah. Ya hankalci bayan an kuɓutar da su daga Fir'auna sun shiga wajen wasu jahilan mutane. Bautar gumakan da mutanen ke yi ya ba su sha'awa, to bari ya kawo musu wani gumki wanda zai ɗauke su bisa ga karantar wannan da Annabi Musa ya musu. Sai sassaƙa musu wani ɗan maraƙi ya aje musu suna bauta mishi. Ya ce, ai Musa ya yi mantuwa ne, ba ku sani ba. Ai ya ce muku kwana 30 zai yi, yau kwana na 31 kenan, me yasa bai dawo ba? Ya ce, to in ba ku sani ba ni na sani. Dalilin rashin dawowar shi shine, ya manta da Ubangiji na yi sai je can garin nema ne, to har yau bai gan shi ba. Ni kuma ga Ubangijin nan ga hannuna, sai ya aje musu ya ce kun gan shi nan. Aka kwantalace, wasu sun ɗauka, wasu ga an ƙara kwana na biyu Musa bai dawo ba, an ƙara na uku bai dawo ba, an ƙara na huɗu bai dawo ba, ko da an ka ce ma na biyar kai sun watsar da imanin sun bi Asamiri, sun ci lalle Musa ba zai dawo ba. Ubangijin ya riga manta da shi cikin gida ya tafi neman shi. Domin ko mun san Musa ba mai saba alƙawali ba ne, tun da ko har bai dawo ba, to lalle da gaskiyar Samiri. Sai suka ci gaba da bauta ta wannan ɗan maraƙin, suka manta da abin da Annabi Musa ke karantar da su. Annabi Harun da ke tare da su ba su tsoron shi, malamai sun ce mutum ne mai sassaucin ra'ayi. Mutum ne mai sassaucin ra'ayi, bai da tsauri. Su ko mutane a duk lokacin da suka samu shugaba mai sanyin hali, sai su yi ta abin da suka ga dama ko? Hadisin Bukhari ya karantar da mu wannan. Annabi da ke karantar da mata, kowacensu ta aje hijabi, tana abin da ta ga dama, annabi na ku saurara ku saurara, kowacensu tana abin da ta ga dama. A ran da suka hango Alfaruk, Umar, sai kowacensu ta kakkamta ta sa hijabi, ta maida hankali, ko motsi ba su sanyi, saboda sun san abin da ke tafe ko? Don haka mutane suna amfani da sanyin halin shugaba su aikata abin da suke so. To Annabi Harun ya yi ta gwada musu amma ba su tsoron shi, ba su ci ba. Don haka Annabi Musa da ya cika wannan miƙatin na Ubangijin shi sai ya dawo. Da ya dawo sai ya tarar da su abin da suke aikatawa. Kala Musa li akhihi, sai Annabi Musa ya ce ma ɗan uwan shi Annabi Harun, ashe za ka ƙyale mutane na su aikata irin wannan aikin baka yi wani abu ba? Har ya kai ga riƙo gemun shi, ya nemi shi faɗa, wanda dai daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya shirya abin da ke tsakaninsu. To wannan tafiyar ce da Annabi Musa ya yi garin karɓo Attaura, ita ce aya ta 51 a suratul Baƙara ke magana, wa izwa adna Musa 40 lailatan.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
To, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je miƙati da Ubangijin shi. Banu Isra'ila su kuma a gida an cika kwanaki 30 bai dawo ba, kamar yadda ya musu alkawali, sai suka bi Samiri da wani ɗan maraƙi da ya yi, al'iji, wato ɗan maraƙi, suna bauta mishi, shi na wa izwa adna Musa 40 lailatan. A sa'ilin da muka yi ma Annabi Musa wa'adi na kwanaki 40, darrai 40, 30, sa'an nan aka ƙara 10 suka cika 40. Sun matta kastumul ijila, sa'an nan sai kuka riƙi ɗan maraƙi min ba'adihi, ai min ba'adi zihabi Musa ila miƙatina, bayan Annabi Musa ya je miƙatinmu, wa antum zalimun, alhali kuna masu zaluntar kawunanku. Sai kasance ane musu faɗa, Annabi Musa ya je wajen aiki na gari, ku kuma kuna nan abin da ya dasa kuna ɓatar da shi. Ashe ko wanda ya tafi kwana 30 zuwa 40, Ya dawo tarar da al'umma sun halaka, ina ga ya mutu shekara 100 ko shekara 200 bayan mutuwar shi. Kun ga akwai alama ko? Babu shakka ba zama za su yi kan addinin ba. Shi ko a wajen miƙati Annabi Musa ba wani abu ya daɗar da shi ba face irin nauyin da ke cikin wahayin da kuma wani al'amari da ya shiga tsakanin shi da Ubangijin shi. Wanda a lokacin ne Annabi Musa yana akan wannan dutsen na Tur wanda ake kira Mount Sina, yana kan dutsen, ya yi magana da Allah, yana jin sauti babu shakka na Ubangiji, sauti wanda mu ‘yan adam ba mu taɓa ji ba. To a daidai wannan lokacin sai zuciyar shi ta kwaɗaita mishi ina ma a ce ya ga Ubangiji. Ba wai yana ji cikin zuciyar shi cewa bai yarda da Ubangiji ba sai ya gani, a'a, akwai abin da saboda yawan son da kake mishi sai ka ji ina ma a ce ka gan shi. Yanzu na san da cewa dukkaninmu masoya annabi ne ko? Babu wanda bai kwaɗan ganin annabi a cikinmu, to kamar haka ne. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya nemi ya ga Ubangiji kamar yadda Alkur'ani yake faɗi, walamma ja'a Musa limiqatina.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walamma ja'a Musa limiqatina, lokacin da Annabi Musa ya zo ga miƙatinmu, yana kan wannan dutsen na Dur, wa kallamahu rabbuhu, Ubangijin shi ya yi mishi zance, ƙala rabbi arini, ya ce, ya Ubangiji, ka gwada mini, anzuru ilaika, in yi dubi zuwa gare ka, wato ina so in ganka ya Allah. Ƙala lan tarani, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi Musa ba ka iya ganina. Waɗannan idanun da muke da su ‘yan adam namu a wannan rayuwar ta duniya ba su iya ganin Ubangiji, ba su da wannan kwaliti. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce mishi lan tarani, ya kai Musa ba za ka iya ganina ba, amma kuma bari in baka alama wadda ke karantar da kai haka. Ya ce wanzur ilal jabali, ka yi dubi zuwa ga dutse, sai aka nuna mishi wani ɓangare na dutsen Ɗuri Sina, ya ce fa'inista karra makanahu, har in dutsen nan ya tabbatu a bagiran shi, zan bayyano da wani ɓangare na haske na akan dutsen. Annabi ya yi nuni haka, ya ɗauki wannan babban yatsan shi, ya aza a ƙarshen gaba ta ƙaramin yatsan shi, ya yi haka, yana nuhin ƙalilan kenan ko? Ya ce ɗan haske ne ƙalilan Allah ya kawo ya aza a kan dutsen. Amma yana Annabi Musa na tsaye, hasken na hawan dutsen. Falan ma tajalla rabbuhu lil jabal, lokacin da Ubangijin Annabi Musa ya bayyanar da hasken shi ga wannan dutsen, ja'alahu dakka, sai ya sanya dutsen ya kasance niƙaƙƙe, wanda har yau dutsen da ya niƙe ɗin har yau yana nan, mutane sun san shi kuma suna ganin shi. Me ya niƙar da shi? Saboda bayyanar hasken Ubangiji ga wannan dutsen. Kun ga dutsen yana da tarihi kenan kon? Ya ce wa karra Musa sa'ika, sai gashi ko Annabi Musa ya faɗi yana somamme. Wanda a yinin kiyama idan an yi tsawa mutane sun some, za a sake mai da mutane a yi busa cikin ƙafo su taso ko? Suna tasowa, annabi ya ce shi zai fara tasowa, amma sai ya ga Annabi Musa riƙe da ƙafa al'arshi. Ya ce bai sani ba, busan nan da an kai kowa ya faɗi ya mutu, shin shi Annabi Musa bai mutu ba ne Saboda ya yi tashi tun a wurin dutsen Ɗuri Sina, shi yasa bai yi sabuwa ba a lahira ko ƙaƙa? Ya ce bai sani ba. Shi na ce bai sani ba ko da ya kasance shi bai ma mutum ba, bai ko su maɗin ba. Tashi sumat ya yi ta shi kaɗai a lokacin da ya nemi ganin Ubangiji. To ana a haka, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya faɗi somamme, ya ɗauki tsawon lokaci. Falan ma a faƙa, lokacin da ya farfaɗo, ƙala subhanaka, sai ya ɗaga hannu ya ce tsalki ya tabbatar maka ya Allah. Tubti ilaika, ina mai tuba zuwa gare ka, wa ana awwalul mu'minin, kuma ni ne farkon waɗanda suke imani da kai. Wanda malamai suka ce, babu shakka waɗannan idanuwan namu da muke dubi da su yau da kullum ba su iya ganin Ubangiji. Inda wasu malamai suka ce a'a, waɗannan idanun suna iya ganin Ubangiji mana, domin ko annabi ya ga Ubangiji lokacin da aka yi mi'iraji da shi. Wasu suka ce a'a, ai ya gane shi ne ba da ido ba amma da zuciya. Ka samu littafin Sahihu Muslim, hadisi na 176, hadisin Abdullahi bin Abbas, habarul umma, Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da su. Ya karanta wata aya a cikin Alƙur'ani, Suratul Najm, ma kazabal fu'adu ma ra'a, cewa zuciya bata ƙaryata abin da ta gani ba. Yace kuma walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, kuma tabbas ya gan shi wata sauka ta daban, wani lokaci na daban. Yace duka Allah ne ya gani. Yace ra'ahu bi fu'adihi marrataini, ya ga Allah da zuciyar shi har sau biyu. Tunda in an ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, an yi na farko kenan ko? Kina ya ce ra'ahu bi fu'adihi marrataini, ya ga Allah da idan shi har sau biyu, a da zuciyar shi har sau biyu. Inda Alhassan yake rantsuwa da Allah, ya ce Allah ya ce annabi ya ga Allah, shi rantsuwa yake yi cewa tabbas annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga Ubangiji. Inda wani daga cikin malaman musulunci wanda ake kira Masruk, wanda an kira shi Masruk saboda satacce ne tun yana ƙarami, sai daga baya sa'an nan aka gane shi ko sai aka kira shi Masruk. To wannan Masruk yana ga hannun Ummul Mu'minina Aisha yana karatu, domin ɗa ne gare ta. Yace kuntu muttaki'an inda Aisha, na kasance ki shingide haka a gurin Aisha. Faqalat, sai ita Ummul Mu'minina Aisha tace ya aba Aisha, ya kai baban Aisha. Kun ga ɗan Aisha na baban Aisha ko? Salasun man takallama bi wahidatin minhunna faqad a'zama 'ala Allahi al-firya. Tace abubuwa uku ne duk wanda yayi magana da su ya faɗar ma Allah su, to babu shakka ya zuƙa ma Ubangiji ƙarya wadda take mai matuƙar girma. Faqad a'zama 'ala Allahi al-firya, tabbas ya zuƙa ma Allah ƙarya mai girma. Qultu ma hunna, yake sai nace menene kuma wa'annan abubuwan guda uku yake Ummul mu'minin? Qala, sai tace man za'ama anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad a'azama 'ala Allahi al-firya. Tace duk wanda ya riya cewa annabi Muhammad ya ga Allah, to tabbas ya zuƙa ma Allah ƙarya wadda take mai girma. Sai ya ce wa kuntu muttaki'an, da na kasance kishin gida haka, da na ji maganar ta kai a haka, yake fajalasu, sai na zauna. Fa qultu, nice ya Ummul mu'minina anzirini, ya ke uwar mu'mina ki saurara min, ina da wata hujja wadda zan kawo, saurara ki ji. Wala ta'jilini, kada ki gaggauta mini, ki bani dama in faɗi mana. Shin alam yaqulillahu azza wa jalla wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin? Shin Allah bai ce annabi ya gane shi ba a wani sarari bayyananne? To sai dai a kiyaye, ra'ahu ya gane shi wani ba a huɗu wanda aka gani ba. An ɗai ce annabi ya gane shi bil ufuqil mubin, a cikin wani sarari wanda yake bayyananne. To sai dai ba a faɗi ko wa aka gani ba. Wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, kuma ya gan shi wata sauka ta daban, wani lokaci na daban. To har a nan ma ba a ce ga wanda aka gani ba ko? Faqalat, Sai Ummul mu'minin ta ce, ana awwalu hazihi al-umma sa'ala an zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce duk dai yadda ka san Qur'ani baka kai Annabi Muhammad sanin Qur'ani ba. To ni a farko cikin wannan al'ummar da ne mishi wannan tambayar. Inda ko ya gani, to ai shi ya gani ko? Shi ga naune kenan, ba labarau ba ko ba jiyau ba. To da ya faɗi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam na tambaye shi, da shi aka yi tafiyar kuma maganar a kan shi ake yin ta, sa'an nan kuma shi aka saukan mu Ƙur'ani, ya fi kowa sanin Alƙur'ani. Ni tambaye shi nace, ya Rasulallahi, shin kaga Allah? Faƙala, ya ce, huwa Jibrilu, wanda na gani shine mala'ika Jibril. Ya ce ya ga mala'ika duka nan duniya ana izo mishi mala'ika Jibril da siffar ɗan Adam. Wani lokaci ya zo da suran wani mutum wanda ba a san ko shi wane ne ba. Wani lokaci ya zo da suran wani wanda aka sani. Mafi yawa yana zuwa da suran wani sahabi da ake kira Dihiyatul Kalbi, yakan zo da suran wannan sahabin. To sai gashi a wannan lokacin ya ga mala'ika Jibrilu da siffa ce wadda Allah ya halicce shi da ita. Wanda ma ɗaya daga cikin sahabban Annabi, Abu Musa al-Ash'ari, yake cewa ai wala qadra amin ayati rabbihil kubra, ya ce ai mala'ika Jibrilu ne. Ya ga mala'ika Jibril cikin surar da Allah ya halicce shi da ita, yana da fikafikai ɗaiɗaiɗaya har fiffike 600. Tsakanin fiffike ɗaya zuwa ɗaya, nisan da ke tsakaninsu ya fi tsakanin bangon gabas zuwa bangon yamma. Ya ce to shi ya abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani. To kun ga an tambayi Annabi, an fahimci wannan. Ashe wani lokaci tafsirul Qur'ani bis sunna ana gabatar da shi akan tafsirul Qur'ani bil Qur'ani ko? Domin ko tafsirul Qur'ani bis sunna, Annabi aka saukan mu Qur'ani. Idan ya ɗauki wata aya ya ce ga abin da aka nufi da ita, to duk wani kalwaɗe da za ka yi ka janyo ayoyi ka haɗa ka ce ka fitar da hukunci, baka fi shi iya yin haka ba. Dole a ɗauki nashi. To amma idan ya kasance an ɗauko hadisi ana daurancen ya kasance ma'anar waccan aya, wani ya ɗauka aya, to za a ɗauki aya a aji hadisin domin tafi ƙarfi. Da fatar an fahimci wannan. To shine Annabi ya ce, inna ma huwa Jibrilu, ai Jibrilu ne na gani, lam arahu ala suratihi allati khuliqa alaiha garra gaira hatayn almarratayn. Yace ban taba ganin mala'ika Jibrilu cikin surar da aka halicce shi da ita ba banda waɗannan lokutan guda biyu. Yace ra'aituhu munhabitan minas sama'i, na gan shi yana saukowa a cikin sama, saddan izamu khalqihi ma baina sama'i wal ardi. Girman halittar shi ya rufe dukkanin abin da ke tsakanin sama da ƙasa ga baki ɗaya. Sai ta ce to ka ji ga abin da Annabi ya ce. Sannan in kuma ayar kake so kuma, to akwai ta. Domin ko gidan Annabi na zauna tare da Annabi tun daga sauran ƙuruciyata ina shekaru 9 har na kai yau, don haka ba za a gwada mini sanin ayoyin Ƙur'ani ko hadisi ba. Don haka ta ce mishi, awalam tasma'illaha, shin baka ji cewa Allah ya kula yana cewa la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absar? Ai Allah yana cewa idanuwa ba su riskai shi, ba su iya ganin shi, shi kuma yana ganin su. Wa huwa latiful khabir. Tace in ma Qur'ani ne, ga kuma wata aya kai kaka da ita. Sai ya zauna ya kwata kesko, ya ce to sauran abubuwan biyu ina so ya ke Ummul mu'minin ki dan taimaka ki iya mini da su. Waccan gardamar da na yi na gano ba ni da gaskiya. Tace to wa man za'ama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam katama shay'an min kitabillahi faqad a'azama ala Allahi al-firya. Tace duk wanda ya riya cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ɓoye wani abu a cikin littafin Allah, Allah ya aiko mishi wani saƙo, ya ji saƙon nan bai da daɗin faɗi sai ya ɓoye ya ƙi faɗi. To duk wanda ya faɗi haka ya zuƙa ma Allah ƙarya. Domin ku Allah ya ce, ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu.
Ta ce tunda ko Allah ya faɗi haka, ai babu wata magana na cewa a ce annabi ya ɓoye wani abu bai faɗe shi ba cikin wahayin da aka saukar mishi. Ya ce to saura na uku, ta ce wa man za'ama annahu yukhbiru bima yakunu fi gadin, duk wanda ke ba da labari yana cewa ya san abin da zai faru a gobe, to faqad a'azama alallahi firya, ya zuƙa ma Allah wata irin mummuna ƙarya. Domin mi? Sai ta ce wallahu ya ƙulu, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Qul, ka faɗa musu ya Muhammad, la ya'lamu man fis samawati wal ardi. Man fis samawati wal ardi innan shine fa'ili ko man, wadda ina gani mausuliya ce ko, cewa wanda ke cikin sama da ƙasa, sai ta kasance kenan suna ismul mausul, sai ya kasance wani taliki wanda ke cikin sama da ƙasa ko kuma sammai da ƙasa, la ya'lamu bai san algaiba, shine maf'ulun bihi mansubun ko, bai san gaibi ba, illallah, Allah kaɗai ne masanin gaibi. To ya muke yi da masu weather focus waɗanda ke cewa gobe za a yi ruwa? Kun ga babu shakka wannan labari ne ga gaibi ko? To idan suka faɗi haka, in sun ce insha Allahu to kana iya ka gaskata, amma idan ba su ce insha Allahu ba sai ka ce musu ƙarya kuke yi, ba wanda ya san gobe sai Allah. Su ma suna amfani da daurance ne. In yanzu na ce maka wani wata ne ake yin ruwa Sakkwato da yawa, sai ka ce mini August ko? Ya aka yi kasan August ya zo an yi ka gani? Ka dai ne daurance bisa ga al'adar abin da aka saba. Matarka tana da ciki ya kai wata 8, sai ka ce ta kusan haihuwa. Ai Allah na iya barin ta ta ƙara mai da wasu 8, amma dai ga al'ada nawa aka saba. Idan ka ce ta kusa haihuwa ko ba ka ce ka san gaibi ba ne ko? Saboda haka ka saba ganin Allah na yi. To akwai wasu iskoki da Allah ke saukowa can cikin sararin samaniya, wanda wannan iskan idan ka hango shi kana lissafawa ka gane lokacin da zai iya zuwa da ruwa, amma in Allah ya so. Huwa allazi arsala riyaha bushra bayna yaday rahmatihi wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Allah shi ke aiko waɗannan iskokin bushra, suna masu bushara. Masu bushara mi zuwan ruwa ko? Domin ƙarshen ayar ya nuna abin da suke bishara. To da wayannan iskokan nan da ke cikin sama da su ne ake hanguwa, kai ɗan adam sai a riga ka hango su. Waɗanda Allah ya sako su wasu tun wata 6 da suka wuce suna nan tafi. To da an gaggan su ana iya gane wannan ruwa na 1 July ne, wannan na kaza ne, amma shi ma a kiyaye insha Allah. Dan so da yawa suke cewa za su yi, ba su ce insha Allahu ba, su kasa. So da yawa suka cewa za a yi ruwa, ba su ce insha Allahu ba, a ƙin ruwan ko? Kuma so da yawa su ce so da yawa su ce ba a yi, kuma su ga an yi ruwan. An fahimci wannan? Don haka wannan daurance ne kuru, wanda da ni da kai da sauran mutane muka saba. Mai tallan gishiri ne ya ɗaukar gishiri bisa kwano, ya fito ya dubi sama sai ya koma gida. Aka ce me ya koma da kai gida? Ka sayar ne? Ya ce ban sayar ba. Ce ku dubi sama. Kun ga ya kalle hadari ya ga alamun ruwa ko? Har ya yanke hukuncin ruwan ya dawo wa shi gida. To kamar haka ne kurum, Allah ya taimake mu. Bugu da ƙari, Abu Zarrin Algifari yake faɗi kamar yadda yake Sahihu Muslim, ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi har ra'aita rabbaka, shin ko ka ga Ubangijinka? Ƙala ya ce nurun, ai haske ne ke wurin, anna arahu, ya za a yi in gan shi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a mafi kyawun zance shi ma bai ga Allah ba, sai dai a gobe kiyama Annabi zai ga Allah. Mu ma kanmu muna fatar mu kasance cikin muminan nan da za a sanya a cikin aljanna su ga Allah, domin muminai a cikin aljanna za su ga Ubangiji babu ko shakka. To shine Allah Maɗaukakin sarki yake ba da labarin wa'adin da ya ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wa izwa adna Musa 40 lailatan summa takastumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun summa afauna ankum min ba'di zalika.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Sun ma'afauna ankum, sa'an nan ya ku bani Isra'ila, banda wannan katobarar da kuka yi, kuka aje abin bautar da Annabi Musa ya karantar da ku ku bauta ma, kuka dawo bauta ma wani ɗan maraƙi. Ya ce, To bayan wannan afauna ankum sai muka yi muku rangwame, la'allakum tashkurun, la'alla ko da za ku gode. Wanda ya gode shi ne wanda ya ba da sakamako na godiya ko? In an baka in ka gode akan gane, ba ka faɗi ka ce na gode ba kurum, gabanka za su gode ka gode. To shine ana tsammanin ku dawo ku gyara ya ku bani Isra'ila, ku bi Allah bi na gaskiya, amma ba ku bi ba. Za mu ji yadda afuwar tasu take domin mu kwatanta da afuwar da ake yi cikin wannan shari'ar ta Annabi Muhammad da ta lokacin Annabi Musa, mu ji wace ce tafi sauƙi. To Allah ya musu rangwame, shi na ya ce wa iz'ate na Musa kitaba, kuma waskuru, ku tuna ya ku bani Isra'il, iz'ate na Musa kitaba, a sa'ilin da muka baiwa Annabi Musa littafi, wal furqana, wannan littafin shine al furqan. Malamai suka ce adafi ne na sifa akan mausufi, ba wai alkitabu daban alfurqanu daban ba, abu guda ne. Suka ce kai ke faɗi sabbi hisma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. To allazi sabbi hisma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa ba shine allazi qaddara fahada ba, ba shine allazi akhrajal mar'a ba. To amma wawu wawu aka sa, don haka ana iya ɗaukar wawu wawu a sa ta ga abu guda, a ɗauki siffa a yi adafinta ga abin da ake siffantawa, sai ya kasance kenan alkitabu nan da alfurqan duk abu ɗaya ne. Shine wa is'atina Musa alkitaba, a sa'ilin da muka baiwa Musa littafi, wa huwa alfurqan ko wanda shine alfurqan. Kenan a taura ita ma ana iya kiranta alfurqan, wato mai rarrabewa, domin wahayin Allah ne, yana rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin fari da baƙi, tsakanin mai kyau da mara kyau. Don haka ita ma a taura alfurqan ce, la'allakum tahtadun, la'allakum tahtadun, la'alla ko da za ku shiryu, ku dawo ku aje duk wata al'ada da kuke kanta, tsaurin kan da kuke kan shi da dukkan wani aiki na sabo, ku dawo ku rungumi addinin Allah, don shi ko Allah ya runguma ku ainihin kiyama ya jefa a cikin aljanna. Allah ya sa mu cikin aljanna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Me wannan tambaya ke cewa kamar yadda ka yi bayani Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai ga Allah ba, shi kuma sahabin da aka ce ya yi magana da Allah ko ya ga Allah?
Wani sahabi aka ce ya magana da Allah? Eh? Lalle ni kan ban taɓa samun kissar wani sahabi da sai dai kila sahabin da ya rantsuwa da Allah, annabi ya ga Allah, to shi wannan ya yi rantsuwa ne bisa ga ijtihadi ne. Tunda aya ta zo, ta ce wala qadara ahu, ya diba kuma dai kusa ya ga cewa zai fi kusa ga a ce Allah ne aka gani. Tun daga nashi gani ya saba ganin Jibril a doron ƙasa ko? Tunda an ce wala qadara ahu, sai ya ɗauka ra'ahu ai wannan lamiri yana komawa ne zuwa ga Allah, sai zama wala qadara Allah, tabbas ya ga Allah, to sai ya yi rantsuwa. To idan mujtahidi yayi ijtihadi ya kafa wani hukunci yayi aiki da shi, in ya zan daidai Allah zai linka mishi lada 10, idan ya zan kuskure kuma ba zunubi zai samu ba, sai Allah ya bashi linkin lada 1. Don haka duk inda ta faɗi shi ga wannan sahabiyar rataya.
Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Me wannan tambaya yake cewa wata mata ce take ci ma mahaifana mutunci, ni ko akan haka ba na yi mata magana, kuma rashin yi mata magana yana bakanta mata sosai. Malam, ko ina da laifi?
To, ban san ko ce irin mata ba ce, in dai makwabciya ta ya gama ka da magana da ita? Tambaya ta farko kenan, saboda bai halatta ka yi magana da wata mata ba ko? In ma tambaya ce gare ta ta zo gare ka matsayinka na malami, to min wara'i hijabin koko, haka ya kamata. Amma in ya kasance ƙila ‘yar uwarka ce wadda musulunci ya haramta aure tsakaninka da ita, to babu shakka wannan akwai kuskure. Ka ci gaba da ya mata sallama, abin da ake tsammani a samu tsakanin kowane musulmi da ɗan uwa ne musulmi. Bugu da ƙari, duk wata nasiha wadda musulmi ke iya yi ma musulmi, ka yi mata. Ba mamaki duka ta ga mai maka ba daidai ba ɗin, tana ma mahaifiyarka ba daidai ba, wata ran sai ta zauna ta kalla, ta ga cewa bawan Allah ga na zagi mahaifiyar shi, na yi mata kaza, na yi mata kaza, amma har yau bai bar mai alkhairin da yake mini ba. Don haka ni dai wannan bawan Allah babu shakka na lissafa shi a cikin bayan Allah na gari. Kaga in tana da ƴar ƙurciya tana iya neman aure ko? In Allah ya yi abin kaga sai a yi ta yi. Allah ya taimaka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.